Suna Alhaji Magaji Sha'ibu, chairman na ƙungiyar masu kaji ta Funtuwa da kewaye. Wani ibtila'i ya sami mu cikin daren nan, muna kwance aka kira mu a waya gurin mu ya kama da wuta. To Allah cikin ikon shi mun zo mun samu abin ya wuce tunaninmu, don fire service sun yi ƙoƙari dukkan su, kowanne ya zo ya ba da shi gudunmawa, amma dai kan da jama'an gari, don akwai masu gadi da 'yan sa kai da ke gefe ma sun shigo kafin mu sun yi amfani da ruwan wuri, an ci ƙarfin wani ɓangare. Allah cikin ikon shi an dai samu nasara, yanzu an kashe wuta, amma dai asara kam an yi ta. Saboda akwai kaji sun mutu ba adadi, ga zo agwagi da sauran kayayyakin da sun mutu, kuma wuri ya ƙone baki ɗaya, sai yan ruhunan da ba rage ba. Ko sabon wuri da aka yi mana wanda gwamnati ko aiki ban fara da shi ba, shi ma ya ƙone, da janareto da aka kawo duk sun ƙone. To lallai babban abin da muke buƙata ga gwamnati yanzu, in Allah ba da iko, farko dai daman kafin mu ce kai muna buƙatar matsugunin tukuna, a tallafa ma jama'a da matsugunan nan da kuma abin da za su yi sana'a, saboda lallai ka an yi asara, an rasa dukiya a gurin. Lallai duk wanda ya zo gurin ya gani, kamar ku da kuka gani, kun tabbatar da abin da muka rasa. Sai dai fatan Allah mai da mana mafificin alkhairi.
Sunana Basiru Lawal, a matsayina na sakataren masu kaji kasuwar Funtuwa. Mun tashi da wani abu mara daɗi wanda Allah ya sauka mana, amma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya jarabce mu da wannan, kuma mun amshe ta. Sakamakon gobara da muka tashi da ita cikin dare, al'umma da jami'an tsaro da sauran jama'a gaba ɗaya sun taimaka mana bakin gwargwado har Allah ya kawo mutuwar wannan wuta ta lafa. To amma alhamdulillah muna godiya ga Allah, muna godiya da wannan gwamnati tamu, dama tana bakin ƙoƙarinta a kanmu, mun sani kuma muna godiya. So muna so ta ƙara wani bakin ƙoƙarin nata akan ta taimake mu da abubuwan da muka rasa dai ba su misaltu. To amma dai ba za ka ce a maida ma duka ba, amma muna roƙo ga wannan gwamnati mai albarka ta ƙara sanya gudunmuwarta akan taimakon da take yi mana na yau da gobe. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna mata fatan alkhairi, kuma dama mu 'yan cikin gida ne a koda yaushe.
A matsayina na vice chairman na masu da kaji na kasuwar karamar hukumar Funtuwa, muna godiya ga Allah da Allah subhanahu wataala ya jarbe kama wannan rana ta jarabawa. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga Allah, saboda musulmi shi Allah ke ɗauka, ke ɗaura ma jarabawa kuma ke ɗauka. Saboda haka mun anshi wannan jarabawa hannu biyu, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala abu sa wannan jarabawa Allah ɗora mana. Ya a gaskiya saboda Allah ba mu iya iyakance iyaka asarar da aka sai muke estimate, saboda akwai kaji, akwai zabi, akwai talotalo, akwai agwagi, akwai dawisu, akwai zomaye, tantabaru, dai ga su nan abin da shi tsuntsu ba wanda ba mu da shi a ciki. So duk sun mutu gaba ɗaya, ba abin da aka fitar, baya ga asarar runhuna da muka yi wuraren sana'armu. Da akalla za mu estimate dai kusan miliyan 30. Alhamdulillah muna godiya ga Allah a bisa wannan gwamnati mai albarka, kuma har ga Allah muna godiya a gare ta saboda tana mana, ko mun san tana mana, kuma muna godiya, muna mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ƙara jagoranci. Saboda haka gudun da kira da muke a gwamnati a bisa taimakon da take mana na tallafi haka nan ma kurin balantana wannan itila'i da Allah saka mana. Saboda haka muna kira gwamnati ta taimaka mana a bisa taimakon da take mana, ta ƙara mana akai domin mu samu wuraren matsugunan sana'ar mu da jarin da za mu ci neman abinci ga iyalinmu.
Sunana Usman Aminu, ni ne shugaban masu figa a nan Funtuwa da kewaye. Saboda haka nan wani ibtila da Allah ya auko mana da shi cikin dare muna gida, aka gaya mana, muka zo muka ga abin da Allah ya dora mana. Saboda haka nan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai da mana abin da ya zama alheri, ko mutane suka kawo mana gudunmawa su ma Allah ya biya su, Allah ya saka masu alheri.